Wa Murja, yaushe kuka yi magana da shi za ki koma ɗakin ki?
Ba mu yi maganar da shi ba.
Haka ne. To ina fata dai ba za ki biyo son zuciya ba. Kin ji ko?
Mama, ina son Baffa. Amma gaskiya ba zan iya zama da shi da kishiya ba. Ina matuƙar tsoron zama da kishiya.
Wato wani abu da baki sani ba. Mutane ne suke ɓata kishiya da baki. Amma idan Allah ya haɗa ki da abokiyar zama 'yar arziki, zaman ku za ku yi lafiya, ku zama kamar 'yan uwan juna.
Ta yaya maƙiyinka zai zama abokin zamanka?
Murja, idan har da wani babban maƙiyi, ai bai wuce shi mai gidan ba. Shi ya kawo ki, shi ya kawo ta. Kuma shi zai ci da ita kamar yadda zai ciyar da ke. Babu wani wanda zai ci da wani tsakanin ke da ita.
Ko kaɗan kishiya ba abar so ba ce ba, kuma ni ba zan taɓa son ta ba. Saboda duk yanda kike da ita ba ta taɓa son ki ba ita ma. In dai ta ƙyalla ido ta ga miji yana kula da ke, sai ta san yadda ta raba wannan zaman naki da mijinki ko kuma ta ɓata wannan kular da yake miki.
Fata dai Allah ya haɗa ki da ta gari. Kuma wannan tunanin da kike ji da gani shine farkon shigar matsala gidan ma'aurata.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam. Yasmin?
Ke?
Yasmin? Lafiya?
Mama, Sultan ne.
Sultan, ba dai sako ki ya ba daga kai ki jiya yau a ce kin taho gida.
Cewa yayi wai bai san ni ba.
Kamar yaya to?
To ai dama bai san kin ba Yasmin.
Cewa yayi wai jiya ba da ni ya kwana ba a cikin gidan da wata ya kwana.
Anya. Yasmin, a hasashen da nake bai zama gaskiya ba kuwa?
Kai? To wannan ma wani irin zargi ne? Ke Yasmin, ki min cikakken bayani me yake faruwa ne?
Wallahi mama, ni ban san abin da yake faru. Kawai cewa yayi wai ba ni aka ɗaura masa ba, wai wata ya gani a cikin gidan ba ni ba. Kuma har sai da abokinsa fa ya zo ya tabbatar masa cewa ni aka aura masa. Amma ga baki ɗaya ya yi fitin-fitin ya ce shi bai san wannan maganar ba.
To yanzu ma wai tukuna waye ya ce ki taho gida?
Abokin nasa ne ya ce in taho gida saboda manya su shiga magana. Don ga baki ɗaya shi fa ya ƙi yarda da cewa ni ce matarsa.
A'a, to ni wannan abin ya fi ƙarfi na. Ke Murja, ta ki je kiwo baban ku magana.
Ga kuka
Dole sai dai malam ya shiga cikin zancen nan.
To.
kamar in bari sai in kasa dainawa. In an buɗe littafin labarina ba shi ƙarewa. In zana buɗe littafi, in zana dinga lissafi, in soyayya tana da dafi ba ni ne na saƙo ba.
Kai, gaskiya ya kamata in nemi yarinyar nan fa ta haɗa ni da yayan nan tata dan kar in yi wa kaina sakiyar da ba ruwa ba. A'a. Hello Sultan.
Kamala yana cikin damuwa.
Damuwa kuma? Me ya faru?
Ko dai ana so a yi min yawo da hankali ko kuma ana so a raina mana hankali.
Menene me ya faru ne? Yi min bayani mana.
Da Allah ka san me za ka yi min? Tura min hoton matar da kuka kawo gidan nan da Allah in kana da shi. Eh, amarya ba?
Kai, gaskiya ba ni da hotonta. Sai dai wanda aka yi dai a wajen ɗaurin auren nan.
Kai dai tura min kawai.
To shikenan, bara in tura maka.
Gaskiya akwai wani abin da yake faruwa wanda ba daidai ba ne. Kamal.
Na tura maka.
Eh, na gani, za ka yi dawowa kawai.
Gida?
Eh mana.
Ok, gani nan zuwa.
Ok, to sai ka zo.
Littafi wani sirri ne a cikinsa littafi. Littafi, littafi, littafi.
Me kike nufi? Kina nufin ni na jawo kaina ma aka yi min kishiya kenan?
Your Excellency, yanzu ma kina ƙoƙari ki janyo a kawo miki guda biyu ma lokaci ɗaya. Yau idan kika shekara baki wanka fi sabilla ba dole a kawo masu yin wanka ba? Kin ga
Cikakken wannan shirin yana nan akan Arewa24 On Demand. Ku yi rijista ta tv.arewa24.com ko ku tuntuɓe mu a WhatsApp.
Allah ka mana sauƙi da rangwame. Kai, al'amarin rayuwa cike yake da ƙalubale. Fata ake.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Yawwa.
Sannu da shigowa.
Yawwa.
To ga ta nan.
Wannan fa?
Ai shi ne yasa na ce a nemo ka ka zo, ga ta nan taimaka bayani da bakinta. Yadda ka ganta haka tsadda sai ga ta wai an ce ta taho.
Yasmin.
Na'am.
Me yake faruwa?
Cewa yayi wai na dawo gida saboda ba ni bace matar da aka aura masa.
Kamar yaya?
Kawai ya fita ne, da ya dawo gidan sai yake cewa ba ni bace matar da aka aura masa, in tattara in tafi gida, shi matar da aka aura masa yake nema.
Wannan ai abu ne kaman wasan yara ko wani wasan kwaikwayo.
To ni ma dai malam abin ya yi min bambara kwai.
Baba, ni kuma sai nake ganin ta yiwu tun da auren haɗi ne, wataƙila hoton wata daban aka tura mishi ba hotonta ba.
Murja, wannan mutumi ubansa amini na ne, kuma ban san shi da ƙaryar ba, kuma ko yana yi ni ba zai min ba. Abin da muka yi da shi, yaron nan ita ya gani, kuma ita aka ba shi. Lalle dai akwai wani abu da yake faruwa. Yasmin, ko me yake faruwa na san kina da masaniya. Me ya gaskiyar lamari?
Wallahi baba, babu abin da na sani. Na rantse sai kawai shigowa gida ya ce ina matarsa. Na ce masa gani, ya ce ƙarya nake yi, ba ni bace matarsa.
Yanzu wannan Yasmin ya isa kuma kawai daga wannan sai ki taho gida?
Abokinsa ne ya bani shawara ya ce in dawo gida manya su shiga maganar kada wani abu ya zo ya faru.
To amma bari in tuntuɓe shi in ji.
Na rantsi ba ita na kwana da ita a gidan nan ba. Ba ita ce ta kwana a gidan nan ba.
Da abin da zan faɗa maka fa, ni ita na gani ido da ido.
Ya ina gaya maka abin da ido na nima ya gani. Shi fa nake gaya maka.
To yanzu ya kake so a yi?
Ina so in sake ganin matar da zuciyata take so, ba wai wadda kuke nema kuma na mani ba. Ka gane?
Matar fa da na gani a gidan nan fa, ita ce fa matar da aka ɗaura maka aure da ita. Kuma wallahi in za ka tambaye ni sau dubu wannan amsar ita zan baka.
Naji, idan har ni kana tunanin ban da lafiya ko kuma a'a na ɗimauci. To shi kuma mai gadin fa?
Shi ma a ɗimauce yake kamar ka. Saboda ya za a yi na kawo mace da hannuna nan gidan ya je ya ce min ba ita ba ce.
Waye ne?
Daga daɗe ni ne, mai gadi ne.
Yawwa Isu zo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannu ku.
Yawwa sannu. Me ya faru?
Dama magana ce akan matar da na ce na gani ɗazu.
Eh.
Matar da na gani ta kwana a gidan nan, na ce ba ita ba ce, ita ce. Zan ka daɗe. Don lokacin Ina cikin wani yanayi na yunwa da kuma ruɗani na yanayin kasancewar al'amuran rayuwa. Sai to zan zo in yi bayani.
Ka tabbatar da abin da ka faɗa tsakaninka da Allah?
Na tabbatar ranka daɗe, daga sani ke. Don ko Ƙur'ani zan iya dafawa.
Kin san wani abu? Ina da labarin da nake so na baki, amma na san ke ba lalle hakan ya miki daɗi ba.
Labari ai in dai ba akan Sultan ba ne, sai dai na ji ki kawai.
Duk da haka, dama ina so in gaya miki na samu mijin aure ne.
Congrats.
Thank you. Amma me kika yanke dangane da makomarki? Kin san abu biyu ne a gabanki. Abin da zuciyarki take so da kuma abin da ya dace.
Abin da zuciya na take so.
Sultan?
Eh.
Hakan kuskure ne fa.
To ai masu tsoron aikata kuskure a rayuwarsu ba sa nasara.
Haka masu son zuciya ma kuma ba?
Amma kuma masu son zuciya ko da yaushe za su kasance cikin farin ciki.
Amma farin ciki na ɗan lokaci ne fa.
Zinari, kin san wani abu? Da a ce zan kasance matar Sultan ko da na rana ɗaya ne, da zan kasance ina farin ciki har na har abada.
Lalle kin ɗauko da zafi.
A haka kuma zan sauke shi.
Shikenan, ba damuwa. Ba komai, duk girman rigimar da kika ɗauko, ke 'yar uwata ce. Dole ina ɓangaren ki.
Gaskiya wayarsa a rufe take.
To yanzu malam, ni ina ganin abin da za a yi kawai kama hanya za mu je mu mai da aje a mai da ita gidanta ko?
A'a, ai ba a yin haka. Yanzu kin ga dare yayi misali sai ka ce tashin hankali? A bari da safe tukunna, watakila ma kafin a je garin kaitan labari ya zo daga wajensa.
Haka ne.
Gaskiya dai wannan abu akwai mamaki a cikinsa. Yasmin, akwai abin da kike ɓoyewa.
Me zan ɓoye to?
Kin san Allah? Tun da na ga Ilham a gidanki na san matsala sai ta biyo baya.
Kin ga, kada fa ƙiyayyen da kike wa Ilham ya shafe ni. Ba haka ba ina cikin wannan halin zaki zo kina gaya min irin wannan maganganun.
Gaskiya dama ai ɗaci gare ta.
To, a ku biyun duka gaba ɗaya ina so in san wace ce Ilham ɗin da kuke magana a kanta.
Wannan figigiyar ƙawata ta wadda ta ja ta suka tafi joint kwanaki.
To, ita ce? To in ita ce kenan wato har yanzu suna tare kenan ba su rabu ba.
Baba, ba fa ma tare da Ilham ɗin nan. Rabona da ita wallahi ni na manta tun tuntuni fa. Kawai dai da bikin ya taso ne ta zo.
Yasmin.
Na'am.
Tun da har ya ce miki ba ke ce matarsa ba. To wacce ce wadda ya gaya miki ya ce ita ce matar tasa?
Ni bai gaya min kowa ba, don bai faɗa min ba ni ma ban sani ba.
Murja, kina da hoton yarinyar?
Ina da shi, ba za a iya samu.
A ina?
A wayata.
To ɗauko ki nuna min yanzu.
Yanzu kuwa.
Littafi wani sirri ne a cikinsa littafi. Littafi, littafi, littafi.
Badamasi, me na maka da har na cancanci wannan abin da kake min?
Badamasi kuma? Ina sweetie din?
Kai ka sani kuma na sani ƙuruciya ta
Cikakken wannan shirin yana nan akan Arewa24 On Demand. Ku yi rijista ta tv.arewa24.com ko ku tuntuɓe mu a WhatsApp.
Ka ji ko? Ka ji maganar da na gaya maka ko? Ya kamata ka samu nutsuwa fa.
Kamal kenan, kai kake buƙatar nutsuwa, ni a nutsa nake. Shikenan.
Sultan kenan.
Jika.
Gidan taurin kai. Ka tafi ka je mana.
Yawwa, na cika aiki na.
To, a kana makallawo yanzu ya kake so a yi?
Ni kaina ne ma dai ya kulle ga baki ɗaya wallahi.
Ai dole ya kulle, ga gaskiya kana neman lallai sai ka canja ta.
Kawai ga gaskiya.
Allah.
Gaskiyar dai za ta bayyana.
Allah ya bayyana ta.
Wallahi.
A je mu dawo, mu je mu zauna, ne da na je na gari ɗin na kowa. Shi da dai sai mu gyara su.
Iliyasu kake kowa?
Ranki daɗe. Ai ko Iliya ko Isuhu, duk wanda kike kira zan amsa, amma dai in zai miki nauyi to sai ki kira da mai gadi.
Kaga, na dai san ba kai ka kawo kanka da kanka cikin gidan nan ba.
Ina.
Zaman me kake yi?
Zaman kuɗi nake, aiki aka kawo ni ake biya na albashi.
Ka taɓa riƙe miliyan 1?
Ye? Sai dai in ji labarinta.
Za ka iya yin ƙarya akan miliyan 1?
To, tura za a yi ko kuma a hannu za a ban?
Duk wanda kake so za ka samu zuwa gobe.
Wa za a yi wa ƙaryar?
Kaga, so nake yi ka shiga ciki ka janye maganar ka na cewa ba ni ba ce matan gidan nan. Ka gaya masa cewa ni ce matarsa, ka ganni da idanunka. Saboda in na bar gidan mijina baka da asara ko ina ciki ko bana ciki.
Eh, gaskiya ne. Ba ni da asara akan abin da kika faɗa. Domin kuwa duk abin da kika buƙata zan amince da shi akan naira miliyan 1 nan, don kuɗi ya fi komai. Saboda ni ne da kaɗai na san raina bai fi kuɗi ba.
Na dai gaya maka.
Eh, na yadda. An gama zan yi. Eh, miliyan 1 wasa ce. Ana bani ita ina cikawa zan ɗauko ita ta oga. Ni ma sai in fara hawa titi.
Ki ɗauka ki ji me za ta faɗa miki mana.
Amma ina ta shiga haka ta ba za ta ɗaga wayata ba. A'a, haba Ilham, ki ɗaga mana.
Hello.
Ilham, ina kika saka wayarki?
Na sa a caji ne.
Ke, akwai matsala fa.
Yasmin, tun jiya a cikin ta muke.
Na fa dawo ina gidanmu.
Gidanku kuma?
Sultan ne ya koro ni, ina gidanmu tun ɗazu.
Ya koro ki kamar yaya? Ba dai saki ba.
Eh, ba saki ba ne, amma fa ana gab da ai sakin. Kuma wallahi tallahi Ilham, idan ya sake ni na shiga uku. Don wallahi ina son gayan nan.
Kina ji? Faɗa min me ya faru.
Me yasa kika bari Sultan ya ga fuskanki?
Ba ni da wani zaɓi ne da ya wuce haka.
Kin gani? Kin gani? Ai gashi nan yanzu zaɓin ki ya zame min masifa. Saboda Sultan ya nace ya nace cewa ba ni bace matarsa, ke ce matarsa saboda ke ya gani.
Yanzu yaya ake ciki?
Wallahi dai ni ma ban sani ba, dan a maganar da muke da ni da ke yanzu haka ina cikin gidanmu.
Shi Sultan ɗin yana ina?
Na baro shi a gida tare da abokinsa Kamala.
Wani mataki za a ɗauka?
Babanmu dai ya kira mahaifin Sultan, amma wayar bata shiga ba. Shine kawai ya ce mu bari sai zuwa gobe da safe sai a ga abin da Allah zai yi.
Ni yanzu me kike so na yi?
Ilham.
Ina sauraron ki kuma ina jin ki.
Ina ta kiran ki ne saboda ina so in roƙi wata alfarma a wurinki.
Na gane. Wace alfarma kike nema?
Wallahi tallahi ina son Sultan. Kuma ba zan taɓa iya yadda a raba ni da shi ba ko da zan mutu kuwa. Kin ga Ilham, dan Allah ina so ki ci gaba da ɓoye kanki. Kar ki sake ki bayyana mishi kanki. Dan ke kaɗai ce za ki iya min irin wannan alfarmar. Don wallahi na fi yadda da ke akan mutanen da suke cikin gidanmu ma har 'yan uwana. Dan Allah ki rufa min asiri ki min wannan.
Littafi wani sirri ne a cikinsa littafi. Littafi, littafi, littafi.
Yawwa.
Barka da. Barka da. Wannan Nasir. Eh, sanu ku abun ya rabi. Abun abu na gode sosai. Na gode sosai. Na gode sosai. Allah saka da alheri.
Ango, ango.
A baka wai da ma kana gari wai.
Cikakken wannan shirin yana nan akan Arewa24 On Demand. Ku yi rijista ta tv.arewa24.com ko ku tuntuɓe mu a WhatsApp.
To yanzu ya kake gani?
Yanzu abokina yadda nake gani kawai na yadda da maganar ku. Ba matsala.
To alhamdulillah da ka fahimta. Amma yanzu Yasmin tana gidansu kuma na san za ta yi wa 'yan gidansu bayani.
To ka san yadda za a yi? Kan ma ta masu wani bayani kawai kira ta kace ta dawo.
To shikenan.
Ko?
Dama zan je ta su. Akwai wata yarinya da nake nema ruwa a jallo. Sai in biya gaba ɗaya.
Wace yarinya ce wannan kake neman ruwa a jallo?
Wallahi wani kamu na yi. Ƙawar Yasmin ɗin ce.
To ai shikenan ba damuwa, Allah ya ba da sa'a.
To ai na ɗauka ai kai ka shiga daga cikin za ka zuba min ido ne in ta bulayi.
Kai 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 kai.
Wani sirri ne a cikinsa littafi. Littafi, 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 littafi.
Bismillah, Yasmin.
Na'am.
Yanzu dai Yasmin baki faɗa min gaskiya al'amarin abin da ke faruwa ba ko?
To ai na gaya muku.
Kin san me? Na je gidanki. Na je na iske baki nan Ilham ce a cikin gidanki. Kuma har ɗakin mijinki na ga ta shiga. Kin san dai ni ba ƙaramar yarinya bace ba kuma ni ba jahila bace ba. Ki fito fili ki faɗa min abin da kuke shiryawa ki da shegiyar ƙawar nan taki, wallahi ko in kunce miki zani a gaban baba. Daga sa hands free.
Hello?
Hello amarya.
Na'am.
Kamal ne abokin mijinki Sultan.
Eh na gane.
Sultan ya ce in kira ki, in ce ki dawo please, kada ki yi maganar da kowa. Ya ce ya gane kuskure ne, saboda haka zan zo in ɗauke ki in dawo da ke.
Shikenan to sai ka zo.
Alhamdulillah, har na ji daɗi. Shikenan yanzu bari na je na samu baba na faɗa mishi, ba ma sai an kira daɗin su. Wannan ɗin bakin ga sai a hankali.
Allah ki taimaka min.
In an buɗe littafin labari na ba shi ƙarewa. In zana buɗe littafi, in zana dinga lissafi, in soyayya tana da dafi ba ni ne na saƙo ba. Wata rana an yi dariya.
Me yake min da waya?
Hello?
Hello ƙanwata.
Na'am sannu.
Tunda muka yi magana da ke akan maganar namban nan na ji shiru baki tura min ba.
Ayya, kai haƙuri, kaina ne ya ɗau caji kuma ita ma wacce zan baka nambar ta ai yanzu ba ta cikin nutsuwar ta shi yasa.
Subhanallahi, me ya faru?
Lafiya ai ba ta sa cajin kai ko?
Ayya, to Allah ya sauke. Da Allah ki sauri ki daure ki tura min nambar saboda da gaske nake son zama sirkinku.
To shikenan, Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Sai ka ji ni insha Allah. Sai an jima.
To shikenan, sai na ji, sai na gani.
Waye ne?
Wallahi wani guy ne abokin Sultan, mijin ƙawar Yasmin. Ya faɗa min yana son ki sosai, in tura mishi number ki dan Allah.
Kin san menene? Ki tura masa kawai.
Na tura mishi.
Yi mana.
Shi ma kina son shi ne, ya zaki da maza guda uku?
Kin ga, ba na son dogon magana, kawai ki tura mishi.
Littafi wani sirri ne a cikinsa littafi. Littafi, littafi, littafi. Wani bayanin sarƙaƙiya ne. Littafi, wani bayanin ƙulla-ƙulla ne. Littafi, wani bayanin abin a kuka ne. Littafi, wani bayanin abin dariya ne. Littafi, wani bayanin ko cuta ne. Littafi, wani bayanin ko zalunci ne. Littafi, wani bayanin ko makirci ne. Littafi, wani damuwarsa menene a cikin littafi? Wani ɗimuwarsa sai ya ɗauko littafi. Wani jin daɗi nasa sai ya ɗauko littafi. Wani in zai yau kuka sai ya ɗau littafi. Wani in zai yau dariya sai ya ɗau littafi. Menene a cikin littafi? Menene a cikin littafi? Menene aka ƙunso littafi? Littafin sirrin da ke ciki ya wuce ayyo ɗauka. Littafi, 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 littafi. Wani bayanin sarƙaƙiya ne. Littafi, wani bayanin ƙulla-ƙulla ne. Littafi, wani bayanin abin a kuka ne. Littafi, wani bayanin abin dariya ne. Littafi, wani bayanin ko cuta ne. Littafi, wani bayanin ko zalunci ne. Littafi, wani bayanin ko makirci ne. Littafi, wani damuwarsa menene a cikin littafi? Wani ɗimuwarsa sai ya ɗauko littafi. Wani jin daɗi nasa sai ya ɗauko littafi. Wani in zai yau kuka sai ya ɗau littafi. Wani in zai yau dariya sai ya ɗau littafi. Menene a cikin littafi? Menene a cikin littafi? Menene aka ƙunso littafi? Littafi, littafi, littafi. Wani bayanin sarƙaƙiya ne. Littafi, wani bayanin ƙulla-ƙulla ne. Littafi, wani bayanin abin a kuka ne. Littafi, wani bayanin abin dariya ne. Littafi, wani bayanin ko cuta ne. Littafi, wani bayanin ko zalunci ne. Littafi, wani bayanin ko makirci ne. Littafi, wani damuwarsa menene?